Wannan saniyar Al-Qurtubi yayi bayanin da aka samu ta ce Al-Jami' al-Ahkamil Qur'an a mujallad na farko shafi 130, da kuma a Sha'arawi a cikin Mujizatul Qur'an a shafi na 268, duka suka ci asalin saniyar a inda aka same ta shine akwai wani mutumi. Mutumin yana da mata a cikin Banu Isra'ilawan, da ya zo zai rasu, mutumin an shaide shi cewa mutumin kirki ne, yana da ɗabi'u kyawawa, yana da gaskiyar zance, yana da mu'amala, yana da riƙon amana, yana da aikata alkhairai a rayuwarsa. Rayuwar shi ta ƙare wajen bautar Allah. Da zai rasu, matar shi ta haifu amma ɗansa ɗan ƙanƙani ne, kuma a duk duniya babu abin da ya mallaka sai wani ɗan maraƙi. Mun san ɗan maraƙi ba? Ɗan tayin shanu, ɗan shanu ƙarami haka, ba abin da ya mallaka sai shi. Wannan mutumin sai ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah, ina roƙonka kamar yadda ya Allah na tsare dokokinka, na kiyaye abubuwan da ka haramta min bana yi, na kiyaye abubuwan da ka ce na ina yi, ya Allah. Allah ka gani babu abin na mallaka a duniya sai wannan saniyar, ga ɗana kuma ƙarami ne ya Allah. Idan na bar wannan saniyar haka zai yi wa ya Allah ta salwanta. Ya Allah, wannan saniyar tawa zan sake ta ta shiga daji cikin duhuwar tsirrai, cikin duhuwar itacai. Allah, a nan nake so ta rayu. Allah ka tsare min wannan saniyar, na baka ajiyanta ya Allah, kada ka bari wani ya samu daman kama ta har sai ɗana wannan ya girma, shi zai je kama saniyar ya Allah. Ya sake saniyar, yana sake saniyar kawai ta ɗauki hanya cikin daji, ba ta tsaya ko ina ba sai ta je wajen da wannan mutum ya sifanta cikin duhuwar itacai, sai ta samu waje ta tsaya. Iya shekarun da wannan yaron nashi bai girma ba, duk wanda ya zo zai kama saniyar sai ta zama faɗaciya, ba wanda ya so kusa, tunkuri ne, harbi ne, duka ne, ba wanda yake zuwa kusa ita. Lokacin da yaron ya girma, mamarsa sai ta kira shi, ta ce masa ka daure ka zama mutumin kirki, mai gaskiya, mai riƙon amana, mai kiyaye dokokin Allah. Babanka ya ba wa Allah wata ajiya, amma Allah ba zai dawo maka da ajiyar ba har sai ka kiyaye alƙawarin da babanka ya ɗauka Ubangiji, ka yi ɗabi'u irin na mahaifinka. Ta ji ya ce, ya mama, mai ɗabi'un babana? Ta gaya masa ɗabi'un babansa. Ya ce, in Allah da zan kiyaye ɗabi'un babana dan in karɓo ajiyar da babana ya ba wa Allah. Yaron haka ya girma. Lokacin da yaron ya girma, falamma balaga ashuddahu, ya zama mutum cikakke, sai ya ce, mama, ina saniyar tawa take? Ta ce, ni ma ba sai da saniyar take ba, amma ka shiga daji. In ka shiga daji, duk saniyar da ka samu a cikin duhuwa, a cikin dajin garin nan, ana cewa ba wanda ya isa ya taɓa ta, amma ana ganin ta, ita ce saniyar ta, kana zuwa ka za ka iya kama ta. Ya ɗauki hanya ya tafi, yana zuwa cikin dajin mutane suna kallon sa, wadda da ba wanda ya ji kusa da ita. Yana zuwa sai ga tana matsowa kusa da shi, yana zuwa tana matsowa kusa da shi, yana zuwa kusa da ita, ta miƙo masa ƙahonta, kawai sai kama ya riƙe. Yana kama ƙahonta sai ya juyo ta da ita. Mutanen gari suna ta mamaki, shekarar shekaru ba wanda ya sai je kusa da ita, ga wannan yaro ya je ya kamo ta.